Baqara. A jiya mun kai ƙarshen aya ta 24, a yau za mu ɗora a kan aya ta 25, yanda Mala yake cewa thumma zakara jaza'u man ajaba da'awa. Allah ya ambata sakamakon wanda ya amsa kira, yani wanda ya amsa kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa amana biha, yayi imani da wannan kiran, yayi imani da Alƙur'ani, yayi imani da abin da ya zo daga wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa amila bi muqtadaha, kuma yayi aiki da duk abin da saƙon manzon Allah ya ƙunsa. Faƙala, sai Allah yayi albishir ga wanda suka amsa wannan kiran, saboda amsa kiran ba daɗi. Bin dokar Allah a zahiri wani zai ga kaman kana takura, amma in kai haƙuri ta zama jiki za ka ɗauke ta ba komai ba. Sai Allah kuma ya ba da labarin tanadin da ya yi ga wanda suka danne zuciyarsu a duniya suka bi Alƙur'ani da hadisi. Na'am, aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ba wanda ya guzirin abin marmari da zai tafi da shi, za mu misali da shi, ba wanda ya shigo da lemo ko ai ba? Babu. Allah raba mu da ita. Katangar ƙarfe. Na'am. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, kai albishir ya Muhammad ga wanda suka yi imani, ai sadaqu billah, wanda suka gaskata Allah Maɗaukakin sarki, wa rasulihi, kuma suka gaskata manzansa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shi yasa Allah ya faɗa mana babu wasa a duniya, yani babu wani aiki duk duniya da yake da matsayi daraja kamar ka je kana wa man kyawu kamar wanda ya yi zuwa addinin Allah. Yasa kamar yadda manzo sallallahu alaihi ya faɗi, kuma ya gyara zuwa ga wannan addinin, suka tsayu aikin da aka faranta na farilla sun iya iya wasu, sun iya iya wasu. Wa'annan anna lahum, tabbas suna da jannatin, wani ko suna da aljanna. Ce jannat jam'u jannatin, jam'i ne na aljanna. Da suna da koramai, suna da lambu, suna da kowane irin alatu da aka tanada a lahira, ba wai sun fi ɗaya ko kala ɗaya ba, a'a, duk nau'in launin da ka sani.
Kamar yanzu ne a nan duniya, ala sabilil misal, za ka samu wanda ya gawurta, za ka yi samun motar hawa 12 a gidansa, kuma ka samu mota shida ko takwas, kowace ta alfarma ce. Tun shekara 6 da ta wuce, akwai ba wani bawan Allah da muka yi zaman ɗalibta da shi, sai ya samu dama shekara 6 da ta wuce, motocin miliyan 20 20 guda huɗu ne a hannunsa. Ka rasa me za a yi da su, ka rasa me ya alfaharin da za a yi da su. Shekara 6 da ta wuce miliyan 80 in ka zuba a kasuwa, Allah ya albarkaci kasuwar, me kake tsammani? Ba ƙaramin alkhairi za a samu ba. To ka sa akwai wanda shi in ya samu ƙara'i yake. Allah ya kyauta. To yanda na baku misalin wanda za ka samu mota 12 ta alfarma, ka samu gidaje, la'alla in matansa huɗu ne, kowace in ka je ka gidan Allah ya tada. Aljanna girmanta samai da kasai. Allah ya sa aljanna hayaki za ta sha kai ma'abota nau'i ita tajri min tahtiha ka san bishiya ko wannan bishiyoyi wanda ake ga suna ba da ƴaƴa sau a shekara. Dalilin ba da ɗaya a shekara shi ne ba sa samun ruwa sai sau ɗaya a shekara. Amma nau'in abu da yawa ruwansa da izinin Allah ka samu tsakanin kullum har shekara ta ƙare. Sabuwar da za ta a lokacin damana, ita ma ina za ka je ka shuka ciyawa, kai ƴar ƙaramin rumfa, samu za ka ba shekara ta zagayo. Ba maganar ɗaukewar ‘ya'yan itace, akwai itacen da lokaci kaza ba za a Allah ya tabbatar musu da ruwa wanda yake da da na yahu fiha. Kullama ruziqu minha, ‘ya'yan itacen nan wanda Allah ya ce akwai bishiyoyi yanka. Allah ya da wani nau'i na ɗan itace, shi ‘ya'yan itace da abinci kowane iri a aljanna na ragadan yayin da ranka yake so. Abincin ba an yi an ajiye ba, ba kuma in ka buƙata za a yi ba, ka jira irin namu na nan. A'a, a lokacin da ka buƙaci abincin, a lokacin kuma take Allah zai samar da shi. To nau'i na ‘ya'yan itace da za ka buƙata, don a lahira ba abinci mai nauyi jama'a, ba surfe, ba tuƙa tuwo, ba kaɗa miya, ba markaɗe, ba soya miya, Wannan girkin ma babu shi, yana zuwa ready-made ne. Haka Allah yake saukar da abinsa. To abincin gidan aljanna, kullama ruzuqu minha, duk lokacin da aka ciyar mutum da wani abu na 'ya'yan aljannar, min samaratin, na 'ya'yan itace, rizqan, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Misali, yanzu idan ayba ce a aljanna, yayin da ka zo ci, idan ka ɓare wannan sandar aibar ƙwaya ɗaya, in ka gutsira, ɗanɗanonsa da yanayin daɗin da za ka ji, in ka taune ka haɗiye wannan sandan, yayin da kai gutsira ta biyu, Allah ya ce wa utubihi mutashabiha. Ita ɗin dai wannan ƙwaya ɗayan ita ne, amma har ka gama ci daɗin yana hauhawa. Duk gutsira daɗinta daban har ka ƙare ta. Shi yasa wani abu jama'a, yanda azaba 'yan wuta take hauhawa, kai ma daɗin a aljanna kullum ba wai stable yake haka kawai ba. Esin gidanka yanda ka kunna ta baka iska gwargwadon lamba, haka za ta tsaya. Na aljanna ba haka ba. Turaren da ka shafa aljanna kwalba ɗaya ne, amma yanzu da ka ɗauko ka dandala ka shafa, a dandalowa na biyu ƙanshin ya canja. Allah ya ce wa utubihi mutashabihan. Allah sa mun gane. Amin. To ya ce hadha allazi rizqna min qabl. In an bashi abinci, in ya sake nema aka bashi nau'in wannan abin, sai ya ce to ai irinsa aka bani ɗazu. Shi a nasa tunanin saboda ya zama kala ɗaya. Amma sai Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, muna zuwa da shi wannan abincin mai kama da juna. Ai ji'u bir rizqi, ana zuwa da arziki mutashabihan, yana mai kamanceceniya da juna, yushbihu ba'daha ba'dan launan, sashin sai yana kama da sashi a wurin launi, wa yaktalifu ta'aman, kuma yana sabawa a wurin ɗanɗano. Taunarka ta farko ko gutsirarka ta farko, ɗanɗanonta ba ɗaya ba ne da gutsira ta biyu. Sannan abincin duniya la'alla sai ka zauna a zaune. In yanzu lambu ne a gidanka, ko ka aika yaron gida ko ma waye ya je ya tsinko ya kawo, ko ka tashi da kanka in kana buƙata ka je ka tsinka. To na aljanna ba haka ba ne. Tunda Allah ya faɗa mana cewa qutufuha daniya, ‘ya'yan itacen da za ka tsinka suna ƙasa-ƙasa. Shi ne Malam Mai Jalalaini, Imamu Suyuti yake cewa, yatanawaluha alƙa'imu walƙa'idu walmuttaji. In kana tsaye kawai daga kare kana son tuffa, ba magana za ka yi ba, bishiyar ne automatic za ta tafi yadda kake. Ba sai ka yi ɗigyalgyal ka kamo reshe ka tsinka ba, za ta zo daidai hannunka ne, sai dai ka ganta a hannunka. Ya ce walƙa'idu, wanda yake zaune a kujera ko kana zaune a ƙasa, wannan nunannen ɗan itacen aljannar haka bishiyar za ta zo, sannan reshen ya sunkuyo zuwa hannunka ba tare da wahala ba, sai gan shi a hannunka. Kai in ma a kwance kake a kishingiɗe, haka itaciyar za ta tafo, ba ka buƙatar wata wahala a kayan abincin gidan aljanna. Yanzu kuma me yake wahalar da mutane? Ha? Ai abu biyu ne suka fi wahalar da mutane, da abinci da mai dafa abinci. Ba ba su ba ne? Eh, sai a bai waɗanda suke cin abinci. Eh, su suke wahalar da mutane. Mafi muni a ce yanayin abincin Ka wuni baka samu ba, an ci ba a ƙoshi ba, irin wannan ne sai ga mutum tun farkon dare in ya farka yana ta tunanin ya za a yi, sai ga har asuba idan sai. To maganin wannan bala'in shine ka bi Allah. Wannan bala'in ma'abocin lokaci ne, daga an mutu wahalar ta ƙare. Shine za ga idan mutum ya rasu, in an zo taziya sai ka ji an ce Allah ya sa ya huta da bala'in duniya. To Allah ka sa mun mutu mun huta. Magabatanmu Allah ka sa sun huta. Na'am. To bayan abinci, ka san ko a duniya hankalinka ya kwanta, ka ci ka ƙoshi, next target, alal aƙal iyalinka a kusa za ku yi zance. To a nan ma aljannar ba a ba su a baya ba. Sai Allah ya ce walahum fiha, su ‘yan aljannan nan suna da azwajun, wasu nau'i na mataye, min alhuri wa ghairihinna, suna da mata na 70 za a ba su. Eh, to wani iko na Allah, ita matar duniya da aka yi wannan zaman imanin da ita, da aka yi zaman jarabawa na iftila'i da ita, da aka yi zaman haƙuri da ita, abin da Bahaushe yake kira ita ne matar ba ta noma ba, ladan noma. Eh, lokacin da 'ya'yan suke, kaga yanzu da 'ya'ya suka daina taya iyayensu noma, ta ladan noman ma babu. Ai albarka kan tana ga bin iyaye, ka bi iyayenka, ka hana kanka sakewa, ka je ka yi noma a gonar mahaifinka, an haɗa amfanin, an kawo rumbu, shi yake iko. Kaza ba za ka siya a wannan amfanin ba, sai dai ka roƙi babanka ya ma alfarma ya baka, kuma baka jin cewa da kai ka nemo. Shine daga ya kawo gaba, auren ma bai kama shi ba, ladan noma sai a mara aure. Bai san wahalar auren ba. Kuma a riƙe mar matar, a ciyar mar shekara da shekaru. Wani ma sai ɗansa ya zama saurayi a ware shi. Amma yanzu da ‘ya'ya kowa ya tasa kuɗinsa zai nema, ba zai je gonar dansu ba, ba zai tallafi iyayensa ba. Kaga yanzu ta ladan noman ma ba. Ita kwa ta ladan noma za ga ba fiye shikanta ba. Eh, tana nan rubuti, saboda an bar albarkar iyaye, sai ake ta shan wahala. Allah ya kyauta. To a aljanna akwai mata hurul ain. Mala ya ce, an rawaito hadisi daga uwar muminai, Ummu Salama, matar an ta yi tambaya ne a annabin tsira, ta ce, ya Rasulallah, anisa'ud duniya afdalu am alhurul ain? Ta ce matan duniya su suka fi daraja a aljanna? Tattaka kuna zaune, in ka kalle ta, in ka juya nan ka sake dawowa, kamanninta sun ƙara kyautata. Jama'a, shi yasa aljannar ba sauƙi ba ne. Yawwa, akwai hutu da fantamawa, amma ba sauƙi ba ne samunsa. Wallahi sai an dage. Allah ya sa muna cikin masu samun dacewa. Na'am, ai azwajun mutahhara, wayannan matan na aljanna masu tsarki, min alhaidi, daga al'ada, su ba sa al'ada. Matan aljanna gada ba ta yankewa. Ita ma ta duniya idan ta yi aljanna al'ada ta ƙare, ba maganan al'ada, ba maganan jinin cuta, ba maganan jinin aihuwa, don a aljanna babu aihuwa. ‘Ya'yan ko kin yi ɗa 100 a duniya misali, duk sun girma, shi ɗan adam, yaro ƙarami yana da irin nasa amfani a gida wanda babba baya yi. Babba yana da amfaninsa a gida wanda yaro ƙarami baya yi. Shi yasa aljanna sai Allah ya halicci wasu yara Aka kira su da wildanun mukalladun. Gidan kowa akwai su, suna nan suna zazzagayawa, suna ba da sha'awa, ana tattaunawa da su, suna eba kewa a cikin gidan aljanna. Da haka ana nan a gidanta ita ma za a zuba mata su. Ba ta yin al'ada wa kulla qadarin, da duk wani abu na kazanta babu shi a matar aljanna. Kan nifas, ba maganan jinin aihuwa, wal makhat babu, wal bisaq ba maganan majina, ba maganan yawu, ba maganan naƙuda, babu wata magana ta wani abu na ƙazanta a tare da ita, komun ta mai tsafta. Wani abu wai new model, an yi modelin da aljanna. Wa hum fiha, su wannan matan ba ma matan da aka samu, su wanda suka bauta wa Allah suka wannan haƙurin suna cikin aljanna, khaliduna fiha, suna madawwama a cikinta. Ma kafurna abadan la yafutuna wa la yakhrujuna minha, suna nan makithuna abadan, suna zaune a cikinsa har abadin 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 abadina. Sannan babu ranar da za a gaji da zama, ba ranar ƙosawa. Ka san yadda wuya ta wuya ana gajiya, daɗi ma in yayi yawa ana gajiya. Na fata muna tafe. Yanzu inda za a gayyace mu shan ruwa, ga filet ɗin jan nama, ga filet ɗin kaza, hannunmu na dama ina za shi? Kaza saboda nisa da mutane. In ka je Saudiya sun fi marmarin jan nama akan kaza, saboda kaza tana nan kamar a banza. Duk abincin da za a ci za a ɗauko kwata a ɗora ma. Ka ci jiya da rana, ka ci da daddare, wannan ginsar in ka gani ma ba ka son gani saboda mai yau da kullum. To irin wannan ginsar kayan aljanna baya ginsa, sai dai kullum daɗinsa ya hauhawa. Kuma aljanna ba ranar da za a fita, ba ranar da za a bar cikinta, ana nan zama na dindindin. Jama'a, ba mu fara karatu da wuri ba, mun ƙara minti 30. Mun karanta aya ɗaya, yanzu 6 da minti 3. Ƙa'ida ƙarfe 6 ne. Musa aya. Musa aya. Allah ya kai mu gobe. Ko? Saboda uzurin mutane, lokaci. Yawwa. To Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kure kuma Allah ya yafe mana. Jama'a, kullum za ku ji muna yi wa Najeriya addu'a. Najeriya ba ta da lafiya, tana jinya, musamman ƙafarta ta hannun dama ba lafiya. Wajibi ne mu dage da addu'a. Abubuwan da suke fuskantar mu marasa daɗi ne. Ɗan adam ya zama ba komai. A ɗauke ka a shiga da kai wani wuri, a kullum za a iya kashe ka, za a iya walakanta ka, za a iya ma komai. Ina fatan muna tafe. Babu abin da zai fitar da mu a wannan masifar wallahi sai addu'a. Addu'a ko ba za ta karɓu ba in ana cin haram. Addu'a ba za ta karɓu ba idan ba a bi Allah madaukakin sarki ba. Da haka wajibi ne mu kyautata neman abincinmu, mu kyautata tsakaninmu da Allah madaukakin sarki, ko mu dage da addu'a. Wallahi ka bar yi wa kanka addu'a ma ka tsaka wa Najeriya addu'a. Dan in ka yi addu'a 2026 nan ka samu miliyan 1000, naira biliyan 1 kenan. Ba zaman lafiya, tsallakewa za ka yi a guje ka batta. Amma in an zauna lafiya ko baka da fucika, Hankalinka a kwance kana cikin iyalanka. Wannan magana serious magana ce. Kafin mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa Najeriya addu'a, Allah ya zaunar da mu lafiya. Fitinar da take cikinmu, Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaita mana. Shugabanninmu hakki ne a kansu. Wannan shine wajibin da ya fi kowanne zama wajibi bayan barin mutane su yi ibada, to wajibi ne a tsare musu rayukansu. Allah ka ba su ikon kare mana rayukanmu, ka ba su ikon sauke nauyin da yake wuyansu. Allah ka ganar da su girman alkawarin nauyin hakkin talaka da yake wuyansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.